To, ba na zato ƙila duk za su fita gaba ɗaya a rasa ko da mutum ɗaya da ya zaman sa. Ko da 'yan Kwankwasiyya wanda su suka fi kowa biyayya da sallamawa ga jagoransu, madugunsu. Shigowarsa ya amfani ADC. Fitarsa shi bai ci ribar ADC ba, amma kuma mutanen ADC ba su ji daɗin fitarsa ba. Haka shi ma Obi. Maganar takara tana nan har yanzu, ba mu canza daga wannan ba, domin abin da ya sa ake takarar yana nan, ko da waɗanda suka zo suka ce lalle suna son a yi takarar nan da yawansu sun mutu, amma masu mara wa takarar baya su har yanzu suna nan. Sannan kuma ADC ba za ta rushe saboda wannan shari'a ba.
To akramakallahu, a kwanakin baya kaɗan mun tattauna dangane da batun shigowar wasu jigajigan 'yan siyasa zuwa jam'iyyar ADC. Sai ga shi a jiya wasu daga cikin jigajigan sun fice daga cikin wannan jam'iyya ta ADC tare da komawa jam'iyyar NDC. Ya kuka ji dangane da wannan al'amari?
A bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu alaihi. To kamar su waye waɗannan jigajigai da ka faɗa?
Eh, a na Kano kenan akwai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan kuma akwai Peter Obi.
Ka sani shigar Kwankwaso da fitarsa kowanne yana da kallon da zai kamata kai masa. Na farko, shigowar Kwankwaso cikin ADC ya ƙara mata kwarjini da farin jini da kuma amo. Kuma amma wannan bai hana waɗanda suke jin tsoron shigowarsa su ji tsoro ba, ko masu kokawa da shigowarsa su koka ba. Amma ba makawa shigowar Kwankwaso ADC ya amfanar da ita wannan jam'iyya ta ADC. Fitarsa kuma babu daɗi, fitarsa daga ADC babu daɗi, domin ita ADC ta amfana da shi shigowarsa, amma fitarsa shi bai amfana da ita ba, domin bai jima a cikinta ba bare ya ci ribarta. In ma wata riba bai wuce dama da aka bashi ya zama ya mallaki local government 34 na ciyamominta, kuma local government 10 kuma su kuma suka mallaki ciyamomi. Sannan kuma ya zo ya zama na local government 10 shi ne ke da sakatarori, local government 34 kuma ya zama ba shi ne ke da sakatarori ba. Amma tsakani da Allah, shigowarsa ya taimaki ko ya amfanar da ADC. Fitarsa bai cutar da ADC ba, amma shi bai ci wata riba a ADC da ya shigo ba. In aka yi la'akari da amfanin da aka samu na shigowarsa. Haka fitarsa babu daɗi fitarsa, domin ita jam'iyya kamar banki ce. Komai ƙanƙantar kuɗin da kake da shi a banki, to banki fa baya so ka rufe account ɗinka, ko da account ɗin nan dormant ne baya aiki. Haka ita ma jam'iyya, komai ƙanƙantar mutum a jam'iyya, to jam'iyya ba za ta so ya fita ba, kamar yadda banki komai ƙanƙantar kuɗinka ba ta so a ce, banki baya so a ce ka fita. Zaka fitarsa daga ADC babu daɗi domin ragi ne. Ko da an samu waɗanda suke murnar fitarsa, wannan ba za ka hana su su yi murnar fitarsa ba, kamar yadda ba za ka hana waɗanda suke kokawa da shigowarsa ba. Wannan ɗabi'a ce ta mutane, amma dai naka ce a yi magana ta gaskiya ta adalci shine shigowarsa ya amfani ADC. Fitarsa shi bai ci ribar ADC ba, amma kuma mutanen ADC ba su ji daɗin fitarsa ba.
To a dangane da dalilai
Haka shi ma Obi, dukkansu.
Na'am, to dangane da dalilai na fitar tasu, sun bayyana cewa rikici da ke faruwa a cikin jam'iyyar ne yasa suka fita. Ya kuke kallon wannan rikici wanda kotun ƙoli ta ce a koma kotun ƙasa domin ci gaba da shari'a?
To, ka san shi ɗan siyasa mutum ne mai sauri ko mai gaggawa ko mai garaje ko mai tsoron cewa babu lokaci. Ɗabi'a ce ta ɗan siyasa kuma ɗabi'a ce ta mutane da yawa, ba mu da lokaci, ba mu da lokaci. Su suna jin tsoron kada wannan shari'a ta ja lokacin da za a zo gaba ɗaya lokaci zai ƙuren da ma ba ma ɗan takara. Ya zama da cewa shi kenan ma lokaci ya ƙure, da haka an rufe maganar takara, da haka ba su da takara, yaransa ko mabiyansa ba za su yi takara ba. Haka shi ma Obi, ko kuma a wayi gari takararsa ta shugaban ƙasa babu ita.
Tsoron su rasa takara tasu ko ta mabiyansu, wannan tsoron ya sa suka abin nan. Na biyu kuma shine su suna ganin cewar kamar ko don su ake yin shari'a, ko kuma ko ba don su ake yi ba, to suna ganin wannan shari'a kamar za ta cutar da su. Mu kuma muna ganin wannan shari'a ba za ta cutar da ADC ba, sannan kuma ADC ba za ta rushe saboda wannan shari'a ba. Kuma mun tabbatar cewa ba zai yiwu a wayi gari ya zamana cewa wannan tafiya ta abin da ya shafi ADC a wayi gari a ce don ana wannan shari'a a hana mutanen ADC yin takara ba. Domin idan aka yi haka, duniya ba za ta karɓi wannan ba, kuma ba za a zo da wata hujja mai ƙarfi da za ta tabbatar da wannan.
To a tsari na shugabanci cikin wannan rikici, a wane ɓangare kake goyon baya a shugabanci a matsayinka na wanda ke takarar gwamna a ƙarƙashin wannan jam'iyya?
To ai yanzu kuma ba ka da magana akan ɓangare, domin duk su biyun suna kotu. Ka fahimta ko? Duk su biyun suna kotu. To don haka tunda ko suna kotu, yanzu ba za ka ɗauki kowa ba kuma, sai ka bari sai an gama shari'a, to sannan ne kuma sai ka yanke hukunci.
Yaya batun aniyar tsayawa takara a shekarar 2027? Kana nan akan bakanka?
Maganar takara tana nan har yanzu, ba mu canza daga wannan ba, domin abin da ya sa ake takarar yana nan, ko da waɗanda suka zo suka ce lalle suna son a yi takarar nan da yawansu sun mutu, amma masu marawa takarar baya su har yanzu suna nan. Kuma dalilin da ya sa ake yin takarar har yanzu yana nan. Matuƙar ba wani abu ne kuma ya kunno kai wanda ya zamana cewar ba za mu iya ba. Wannan kuma wani abu wanda ya fi ƙarfinmu ya zo, wannan kuma sai mu yi, amma wannan ba zai raba mu da jam'iyyar ADC ba.
To dangane da jagororin da suka fita, mabiyansu suke bin su wajen ficewa daga cikin wannan jam'iyya. Ya ya kamata a ce sauran 'yan jam'iyya sun kasance wajen juriya da irin yanayin da suka tsinci kansu?
To ba na zato ƙila duk za su fita gaba ɗaya a rasa ko da mutum ɗaya da ya zaman sa. Ko da 'yan Kwankwasiyya wanda su suka fi kowa biyayya da sallamawa ga jagoransu, madugunsu, ba na zato in ya tafi gaba ɗaya ƙwai da kwarkwatarsa ba za a rasa wani mutum ɗaya ko biyu da ƙila ya zauna ba. Ko da ko baya sa jar hula, ko da kuma ba fitacce ba ne. Ba za a rasa wanda zai ce ba zai bi shi ba. Ba za a rasa ba. Haka kuma shi ma Peter Obi ba za a rasa waɗanda za su ce ba za su bi shi ba. Amma babban abin magana shine duk wanda yake cikin ADC kafin shigowar waɗannan manyan mutane, to bai kamata ya zuciyarsa ta karye don waɗannan jigajigai sun fita daga jam'iyya ba, domin daman can a nan aka zo aka same su. Bai kamata dan jigajigan nan sun fita kai kuma ka yi tsalle ka ce kai ma ka fita ba. Ko kuma ka ce a'a, to ai da ka sa rai kana ganin shigowarsu zai sa a ci zaɓe, yanzu tunda ba sa nan ba za a ci zaɓe ba. Wannan kuma ba ikonsu ba ne, ikon Allah ne.